نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 28 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Yau 19 ko? 20, 21, 22, 23, 24, 20, saura kwana 6 kenan a yi zaɓe. To Allah ya raya mu, ya sa da mu za a yi, kuma Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Kuma Allah ka daidaitar da 'yan Najeriya su zaɓi mutanen da zaɓensu zai zama alkhairi gare mu, daga al'ummarmu, daga addininmu. Ya tsare mu daga duk haɗuran da a cikin wannan zaɓuɓɓukan. Allah ya ba mu shugabanni na gari masu dama-dama. To, in ba ku manta ba, muna ci gaba da karatun littafin mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Mundhiri ko? Rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, jiya mun shigo cikin kitabun nikahi na littafin, kitabun nikahi wa ma yata'allaqu bihi. Littafi mai bayani game da hukunce-hukuncen aure da abin da yake da alaƙa da aure. To, babin farko da ya kawo, babi ne mai rassa guda huɗu. Yace at-targhibu fi gaddil basari. Babi mai kwaɗaitarwa dangane da runtse idanu. Mutum ya runtse idanunsa daga kallon duk abin da Allah ya haramta kallo. Ya shafi mata, ajnabai da kiɗe-kiɗe da rawa da sauran duk dai abin da Allah ya haramta a kalla, to wajibin musulmi ne ya runtse idanunsa daga kallonsu. Sannan da tsoratarwa kuma tsoratar da musulmi daga sakin idanunka komi ka kallata, in ka yi haka nan ka cuci kanka. Sannan da kuma tsoratarwa daga keɓanta da mace wadda take manisanciyarka. Mace ajanaba ita ce wadda ba ‘yar uwarka ba, kuma aure bai haramta tsakaninku ba. To ba a yadda ka keɓanta daga kai sai ita, Ku yi ganawa ko duk abin da za a yi, ai ba shari'a ba ta yadda ba. Za mu ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sadadin mutum ya keɓanta da wata mace wadda ba muharramarsa ba, to shaiɗan shine na ukunsu. Menene? Kila batirin gane don na ga wuta ta tayi nisa. Ɗauko wancan sai a ba ku da kula. To, ya ce da kuma tsoratarwa dangane da keɓanta da mace wadda ba muharramarka ba. Duk wadda ba muharramarka ba, kuma ba matarka ba, to haramun ne ka taɓa jikinta. To waɗannan su ne babubbukan ko? Mun faro hadisai jiya, mun karanta hadisai guda biyar. Mun tsaya ga hadisin Ubada ɗan Samit ko? To yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Sayyidina Ali. Yace wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala lahu ya Ali inna laka kanzan fil janna wa innaka dhu qarnaiha fala tutbi'in nadharatan nadhara fa inna ma lakal ula wa laysat lakal akhirah. Rawahu Ahmad. Wa rawahu Tirmidhi wa Abu Dawuda min hadith Buraida qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Ali ya Ali la tutbi'in nadharatan nadhara fa inna ma lakal ula wa laysat lakal akhirah. Wa qala Tirmidhi hadithun hasanun garibun la na'rifuhu illa min hadith Sharik. To ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa daga kallon matan da Allah Tabaraka wa ta'ala bai halatta ma kallace su ba, da sauran abubuwan da Allah bai halatta mana mu kallata ba. Yace an karɓi wannan hadisin ne daga Sayyidina Ali ɗan Abi Talib, yarda Allah tabbata gare shi, cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mishi, ya ce ma Ali, ya Ali, ya kai Ali, inna laka kanzan fil janna, lalle kana da taska cikin gidan aljanna. Ashe kenan ya nuna Ali wani iri ne? Dan aljanna ne, ma dalla da shaida ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama yana daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Allah ya ƙara yadda da su. Yace ya kai Ali, inna laka kanzan fil janna, lalle kana da wata irin taska cikin aljanna. Kuma wa innaka, kuma lalle kai zuqarnaiha, kai ne zulqarnainin wannan al'ummar. Kun san Zulqarnaini ko? Wanda Allah ya ba da labarin sa cikin ƙarshen Suratul Kahfi. To kai ne Zulqarnainin wannan al'umma. Ko kuma wa innaka zuqarnaiha, lalle kai ne Zulqarnainin aljanna. Me Zulqarnaini ya shahara da shi har Annabi ya misalta Ali da shi cikin gidan aljanna? Me ya shahara da shi? Zagaye duniya. Da ya ɗauka sai da ya kai bango na gabas na duniya, ya ɗauko nan sai da ya kai bango na yamma na duniya. To kaga yadda Zulƙarnaini yayi yawo cikin duniya gabashinta da yammacinta, to kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi masa Sayyidina Ali albishir, kai ma haka zaka zagayawa duk yadda kake so cikin gidan aljanna. Magana ta ƙare, kurma ya makabci. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Yace wa innaka zu qarnaiha, lalle kai ne ma'abuci, kai ne Zulqarnainin wannan al'umma, ko kai ne Zulqarnainin ta ita aljanna. Amma ga wani abu nan da ke hana mu mutun shiga aljanna, za hane ka daggare shi. Sai ya ce fala tutbi'in nazaratan nazara, kada ka bibiyar da dubi da wani dubi.
Me ma'anar wannan? Ka ji motsi bayanka ko gefen damanka, ba ya kamata ka diba ba ka gani menene? In na gudu na ka sa kai. To kana dubawa ashe mace ce. Wata mace ce ajnaba gare ka, wadda bai halatta kalle ta ba. To kaga wannan dubi ai ba na ganganci ba ne. Dibi ne kai ka gani menene ya taso ma, ka ji motsin tafiya gefenka ko bayanka. Ko da ka diba mace ce ajnaba. To me an ka ce ka yi? Sai ka kau da fuskarka. In ka kau da fuskarka kuma har ta wuce, babu sauran sake dibawa. In ka sake dibawa na biyu, to shi wancan na farko ba laifi ba ne, amma wannan na biyu da za ka yi shi ganganci ne, ka saba ma Allah. Yanzu mun fahimci maganar ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, "Fala tutbi'in nazaratan nazara," kar ka bibi yadda dubi da dubi. Ma'ana in ka dibi abin da bai halatta ka kallata ba, dibin farko, dibi na fuju'a, dibi na riƙis, baka san ko menene ba, to da ka gani, to kakka sake dibawa kuma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa inna malakal ula," dibi na farko shi, dubi na farko shi ya tabbatar maka. Wannan wanda ya dubi na farko ya ga menene, ya ga mace ce, Allah ba zai kama shi da wannan laifi ba. Walaysat lakal akhirah, amma dibi na biyu da za ka koma yi, wannan bai kyautu ba gare ka. In ka yi shi, ka yi haram, za a rubuta ma laifi. Muna tare? Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito shi. Wannan hadisi, hadisi ne hasanun ligairi. Kaga hadisin ya tabbata ko? To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Me wannan hadisin ke nunawa? Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi ma Sayyidina Ali albishir cewa kai dan aljanna ne. Eh? Kai dan aljanna ne. Ina fatar kun fahimta. Kai dan aljanna ne, kana da taska cikin gidan aljanna. To amma ga wani abu nan da ke sha makancewa ga hana mutum shiga aljanna, shine kallon abin da bai halatta ka kallata ba. Ka yi anniya da shi, kada ya jawo ma matsala ga shiga aljanna. Shi menene shi? Shine dubi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kakka bibiyar da dubi da dubi. Ma'ana in ka diba for the first time, ka ga ko menene, to haka sake diba the second time. Fuhu, ba mu san wannan hadisin ba illa min hadisi Sharikin, sai daga hadisin Sharik. Haka yake, wannan hadisi duk da yake yana da illa, amma dai hadisi ne hasanun ligairi. Kaga shi ma ya tabbata. Kaga duk ruwayoyin guda biyu na kissar abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga duk wannan magana ta tabbata. Kuma abin da duk ruwayoyin biyu ke karantar da mu shine cewa da zaran ka yi dubin farko kaga ko menene, to da zaran ka tabbatar da abin nan da ka duba dibin farko ba abu ne wanda an ka halatta ma kallo ba, to baya halatta gare ka ka sake diba da second time, karo na biyu. In ka yi karo na biyu, to shi na farko Allah ya yafe ma, amma na biyun da za ka yi ganganci ne, ka yi haram, za a rubuta ma zunubi. Ina fatar muna tare. To, qauluhu li Ali, yanzu zai fassara wasu kalmomi da na zo cikin hadisin. Faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama ga Sayyidina Ali, ya ce, "Wa innaka dhu qarnaiha." Kai Ali, kai ne ma'abucin ƙahoni biyu, Zulƙarnain, ma'abuci ƙahoni biyu. Wancan Zulƙarnain, me sunansa na ƙwarai? Askandar shine sunansa, shi Zulƙarnain wancan. Ina fatar kun fahimta. To, cewar da Annabi yayi "Wa innaka dhu qarnaiha", me Annabi ke nufi da wannan magana? Ai dhu qarnai hadhihi al-umma, kai ne Zulƙarnainin wannan al'umma. Wa dhaka, don mi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kira Sayyidina Ali Zulƙarnaini, ma'abuci ƙahoni biyu, ƙarnin kun san ƙaho ko? Ƙarnain ƙahoni biyu. To don mi da Annabi ya kira Ali dhu qarnai hadhihi al-umma? Yace wa dhaka, wannan ko, li'annahu kana lahu shajjatani, saboda Annabi yana da rotsa, jam'i na rotsi. Me rotsi? Me rotsi? Raunin kai. Ba rauni ba, raunin kai. In an kai ma rauni ga hannu ana ce mai rotse. In an kai ma ga kafa ana ce mai rotse.
In an kai ma rauni ga ciki, duk rauni ne, ana ce mai rotse. Don haka ba rauni ba, raunin kai shine rotse. A jeho dutse ko wani abu ya fashe ma kai kwamas, jini ya, shine rotse. Ko ga goshi, ko ga tsakiyar kai, ko ga maɗiga, ko ga bayan kai, rauni dai wanda an kai ma ga kai shine rotse. Muna tare? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Sayyidina Ali Dhul Qarnayn, ma'abuci ƙahoni guda biyu. La'annahu kana lahu shajjatan, domin yana da rotsa, jam'in rotsi. Kun san rotsi yanzu ko? Bancin rotsi mai ake kiransa kuma? Eh? Raunin kai ko? Yawan dai kun san rotsi. La'annahu kana lahu shajjatan, domin yana da raununnuka guda biyu ga kansa shi Sayyidina Ali, fi qarnay ra'sihi, nan ga gefen kansa, gefen kansa, da wannan gefe da wannan gefe duka yana da rotsi. Wa fashe mai kai wurin yaƙi, wurin jihadi na ɗaga kalmar Allah. Kafirai, ka san Ali ya yi ta artabu da kafirai. Kafirai na ji da faɗi, kuma Allah ya bashi nasara a kansu. La'annahu kana lahu shajjatan, domin yana da raununnuka ga kansa guda biyu, fi qarnay ra'sihi, nan ga ƙafonin kansa. Ihdahuma, ɗayan raunin, min Ibn Muljam, wani gungumin kafiri da ake kira Ibn Muljam da Ali yayi kwaraskiya da shi. To shi ya watsa ma Ali abin ga takobi, yayi mai wannan rotsin. La'anahu Allah, Allah ya tsine mishi albarka. Ya mutu yana kafiri kenan. Ƙarshe Ali ya kashe shi. Amma dai shi ko yayi mai rotsi ga kai. To rotsin nan har ya mutu wannan tambo na rotsin yana nan ga kansa. Wal ukhra, rotsi guda kuma, min Amr ibn Wuddin, shi ma wani gungumin kafiri, wani bijimin kafiri da ake kira Amr ibn Wuddin. Ai duk mai sauraren tarihin Sidi Attahir ya san Amr ibn Wuddin. Malla Abdullahi. Shi ma sun kaura da Sayyidina Ali, shi ma Ali ya kashe shi, amma shi ma ya fashe ma Ali kai. To waɗannan raununnukan da waɗannan kafiran sun kai ma Ali ga kai, shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan su ya kira shi Zulqarnaini. Raununnukan sai Annabi ya kwatanta su da ƙahoni guda biyu. Sai an kira shi Zulqarnaini. Muna tare ga fassara ta farko, wakila an ce fassara ta biyu, ma'anahu, ma'anarsa, innaka dhu qarnayil janna, kai matsayin Zulqarnaini kake na aljanna. Ai dhu darafaiha, ma'abuci ɓangarorin ta biyu ita aljanna. Wa malikuha, kuma mamallakinta kake. Almumakkanu fiha, wanda za a zaunarsuwa cikin aljanna. Allazi yasluku jami'a nawahiha, wanda zai shiga dukkan sasanninta ita aljanna, gabashin aljanna da yammacin aljanna, ko ina sai ka zo. Kama salakal Iskandar, kamar yadda Iskandar Zulqarnainin na asali, kamar yadda ya shiga jami'a nawahil ardi, dukkan sasannin duniya, sharqan wa garban, gabashin duniya da yammacin duniya. Kamar yadda Zulqarnaini sai da ya kai kafa ta ga ɓangaren bangon gabas da ɓangaren bangon yamma, haka kai ma Sayyidina Ali, Annabi ya nema albishir, ko ina na aljanna za a saka aljanna, kuma ko ina sai ka zagaya. To akan wannan zagaye da za ka yi gabashin aljanna da yammacinta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sami Zulqarnaini. Kamar yadda shi ma wancan Zulqarnaini abin da ya sa ba wasu ƙahoni gare shi ba, a'a, saboda ya zo gabashin duniya da yammacin duniya. Kaga sasannin duniya guda biyu, gabas da yamma, sai an ka sami Zulqarnaini. Muna tare? Fasummiya Zulqarnaini, don haka an kira shi Zulqarnaini ala ahadil aqwal akan, to shi Iskandar, saboda zagayawar da yayi ga sasannin duniya, gabashin duniya da yammacin duniya, fasummiya Zulqarnaini, sai an kira shi Zulqarnaini. Ala ahadil aqwal, akan ɗaya daga cikin zantuttukan da an kai na dalilin da yasa ake kiran Iskandar Zulqarnaini. Wa hadha qaribun, wannan kuma kusa yake ga ma'anar. Wakila an faɗi gairu zalika, wani wannan kuma an kawo dai wata fassara. Waɗannan fassarorin guda biyu dai gare su Hafizul Munziri ya tsaya kuma sun yi inganci, amma akwai wasu fassarorin da an kawo. Meye dalilin da yasa an ka samu Iskandar Zulqarnaini? Shi ma Sayyidina Ali, meye dalilin da yasa manzon Allah ya kira shi Zulqarnaini? Duk an yi saɓani game da su. Ina fatar kun fahimta. Wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Makasudi dai, muhimmin al'amari a wurinmu shine maganar da manzon Allah ya yi mishi.
Na farko ya yi mai albishir da aljanna. Na biyu ya yi mai albishir zaka zagaya ko ina, yatabawwa'u min aljannati haythu yasha'u. Ina fatar kun fahimta. Zaka zagaya duk inda haka so, gabashin aljanna da yammacin aljanna, ko ina sai ka shiga. Zaka zan ɗan birni, ba kifin rijiya ba. Ina fatar kun fahimta. Sannan na uku sai ya faɗa mai wani abu daga cikin abubuwan da ke kawo ma mutum cikas ga shiga aljanna, shine yawan kallon abin da bai halatta ka kallata ba. Sai ya umarce shi ya ce to abin da ke taimaka ma ga shiga aljanna shine ka kame idanunka, kama ganinka. Kada a ce duk abin da an gani sai an duba. In ka yi dubin farko na rashin sani, to shi wannan Allah ba zai kama ka da laifi ba, an yafe ma. Amma in ka sake maimaita na biyu, to shi ganganci ne, shi Allah zai kama ka da laifi gare shi. Ina ganin mun fita ai ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba. Don haka wannan umarni kuma yaya malamai sun kace, duk da yake Sayyidina Ali an kawa shi, amma umarnin ya tsaya ga Ali ɗai? A'a. Amrun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama lil wahidi amrun li jami'il umma, illa idza jaa dalilu takhsis. Sadda duk annabi ya umarci wani daga cikin musulmi yi kaza ko ka bar kaza, to wannan umarni ba ya tsaya ga wannan ɗaya ba, ya shafi duk al'ummar manzon Allah da Allah ya aiko annabi zuwa gare su. Sai dai in wani dalili ya tsaye mai nuna cewa umarnin nan ya keɓanta ga wannan da an ka ba. Nan kuma cewa Ali ya kama idanunsa daga kallon abin da kaga ba umarni ne wanda ya keɓanta ga Ali ba, don haka ya shafi hammu. Don haka wannan ya zan jan kunne gare mu, kada ka ce komi sai ka duba, a ji tsoron Allah a ba kallace kallace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Dan Mas'ud, hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashara shababi, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ku jama'a samari matasa, duk wanda ya samu ikon yin aure daga cikin ku ya je yayi aure. Sai Annabi ya ce, fa innahu aghaddu lil basari, yin aure yafi rintsewa ga gani. In kana da matar ka, mi ruwanka da matan bisa godabe? Amma duk wanda baya noma, Hausa sun kace dole ya awo. In baka da mata, kaga wanda duk ta gitta da ballagaza da ta ƙwarai, kowace sai ka kallata. Yana daga cikin hikimomin aure, su kare maka al'aurarka, su kare maka idanunka. Kana da matarka, mi ruwanka da kallon wata kuma? In mata haka son kallo, sai ka shiga cikin gida ka yi ta kallon ta, gata nan. Duk kallon da ka yi mata, Allah zai rubuta ma lada. Amma su waɗannan na baki, na bisa titi, duk wanda ka kallata sai an rubuta ma zunubi. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Hadisi na gaba ya ce, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, kutiba ala ibni adama nasibuhu min az-zina, fa huwa mudrikun dhalika la mahala. Al-aynani zinahuma an-nazar, wal udhunani zinahuma al-istima'u, wal lisanu zinahu al-kalam, wal yadu zinaha al-batashu, wal rijlu zinaha al-khuta, wal qalbu yahwa wa yatamanna, wa yusaddiqu dhalika al-farju aw yukadhibu. Rawahu Muslimun wal Bukhari bi ikhtisarin wa Abu Dawud wan Nasa'i. Wa fi riwayatin li Muslimin wa Abi Dawuda, wal yadani tazniyani fazinahuma al-batashu, wal rijlani tazniyani fazinahuma al-mashyu, wal famu yazni fazinahu al-qubal. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi. Annabi ya ce, kutiba ala ibni Adam, an rubuta ma kowane ɗan Adam nasibuhu, rabonsa, min zina, na zina. Kowane ɗan Adam akwai abin da an ka rubuta mai na adadin zinar da zai yi. Allah shi agaje mu. Me ma'anar wannan? Kowane ɗan Adam an ƙaddaro mishi, ma'ana an rubuta mai, an ƙaddaro mishi adadin zinar da zai yi. In an ka ce zina, to. In an ka ce zina, ba sai ta farji kawai ba, ita ta farji ita ce babba, ita ake kama mutum saboda ita a yi mai haddi. Amma akwai ƙananan zinace-zinace, kamar akwai zinar idanu, akwai zinar hannuwa, akwai zinar ƙafafu, akwai zinar baki, akwai zinar kunne, akwai ta hanci. Duk waɗannan ana zina da su.
Sai dai duk zina waɗannan gaɓuɓuwa ƙarama ce, babbar zina ita ce tafa wadda ake yi da farji. Tunda yanzu in ka yi zina ta ido, ana kama ka a yi ma haddi? Babu haddi ga zina ido, amma dai ka yi me? Ka aikata haram. Ina fatar kun fahimta. To shine ma'anar wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kutiba ala ibni Adam, an rubuta ma ɗan Adam, nasibuhu, rabonsa, min zina, na zina, kowane ɗan Adam da abin da an ka rubuta mai gwargwadon zinar da zai yi. Fa huwa mudrikun zalika, kuma shi ɗan Adam sai ya riski abin nan da an ka rubuta mai na zina, la mahala, ba makawa. Kowa tsaya mishi duniya, ba wanda zai kare shi sai ya aikata zinan nan da an ka rubuto mai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, al'ainani, idanuwa guda biyu. Ba kowane ɗan Adam yana da ijiya biyu ba? To idanuwa guda biyu suna da zina. Zinar idanuwa kenan. Zinahuma, abin da azzinasu, an-nazar, dubi. Sanda dukkan dubi abin da bai halatta ka duba ba, musamman mace wanda bai halatta ka kallata ba. Ka kallata na farko, kaga mace ce, an ce ka ɗauke fuskarka, ba Allah ba zai rubuta masa zunubi. Amma in ka sake kallata da second time, to wannan kayi zina. Shine ya ce al'ainani, idanuwa biyu, zinahuma an-nazar, abin da azzinasu shine dubi. Wal udhunani, haka kunnuwa biyu, kunnuwan nan barankan barankan, su ma ana zina da su. Zinahuma, abin da azzinar kunnuwa, al-istima'u, saurare. Ka kama sauraren maganar mace wadda bai halatta ka saurari maganar ta ba. Kamar yadda mai Lahalari ka cewa, "Wa talazzuz bi kalamiha." Da jin daɗi da maganar ta. Kaga saurarin maganar wadda bai halatta ka saurari maganar ta ba. To in ka saurari maganar ta ka ji daɗi, ka yi zina ta kunnuwa. Wal lisanu, shi ma harshe, wanga harshe sarkin surutu. Zinahul kalam, shi ma yana da tashi zina. Mecece zina harshe? Yin magana. Ka buga mata waya, ku samu minti 30 zuwa awa guda kuna hira. To ka ƙidanya ko minti nawa ka yi, an rubuta ma zunubin waɗannan mintuttukan chatting ɗin da ka yi da ita. Matuƙar ba uwarka ba ce, ko ƙaunar uwarka, ko yayar uwarka, ko goggonka, ko ɗiyarka, ko jikanyarka, ko yakka, ko ƙaunarka. Waɗannan su ne muharramai waɗanda daga kai sai su duniya babu aure tsakaninku. Su ne muharramai, to su ɗaya an ka yadda ka kallata, su ɗaya an ka yadda ka yi magana da su. Ina fatar kun fahimta. Amma in bancin su, duk wata mace wadda a ajnaba, wadda shari'a ba ta haramta aure tsakaninka da ita ba, da babanka da babanta wa da ƙane, akwai aure tsakaninka da ita ko babu? Kana iya aurenta, to ba muharramarka ba ce. Uwarta ita ce ƙaunar uwarka, akwai aure tsakanin ko babu? Akwai aure, don haka ba muharramarka ba ce. In kanka ce ai uwata ce, an yadda ƴar uwarka ce, amma dai ba kana iya ɗaura mata aure, kana iya aurenta, don haka kama kanka daga gare ta. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce wal lisanu, shi ma harshe, zinahul kalam, abin da azzinarsa shine yin magana da wanda bai kamata ya magana da ita ba. Wal yadu, haka shi ma hannu yana zina, zinahal batash, zina hannu shine tabawa. Ka taba wanda bai halatta ka taba ba. Ko da ko wurin musafaha ne, ka yi musafaha da wanda ba matarka ba, ba uwarka ba, ba ƙaunarka ba, ba muharramarka ba. Da zaran ka yi musafaha da ita, ka yi zina. Anta zanin. Kai mazinaci ne. Wace irin zina? Ƙarama. Ashe nan za mu fahimtar zina ta kasu kashi biyu, akwai ƙarama, akwai babba. Zina hannu da zina baki da zina idanu da zina kunne da zina ƙafafu, kamar yadda za mu ji, waɗannan duk ƙanana ne. Me zaman su ƙanana? Duk da yake ka aikata haram, za a rubuta ma babban laifi, amma kun ba alƙalin da zai ce a kamo shi a tsaye mai haddi. Wace irin zina adda haddi? Zina ta farji, ita ce babba. Allah ya kare mu daga gare su duka. To ina yake? War rijlu, haka ita ma ƙafa, zina hal khuta, zinarta shine tafiya. Ka tashi ka tafi ka iskan ma wadda za ku yin fasikancin da ita. To wannan tafiya da ka yi, ita ma ƙafa ka yi zina da ita. Wal qalbu, zuciya ita ma, yahawa, tana yin shawa, wa yatamanna, kuma tana guri. In ka gani sai me? Da zaran ka ga wadda ta baka shawa sai me? Kaga sai ka kudurta cikin zuciyarka, ina mutum ka samu irin wannan. To shi ita ko zuciya shine zinarta. Kudurtawar da za ta yi da shawar da za ta gani, zuciyarka ta yi zina. Muna tare? Sai Annabi ya ce, wa yusaddiqu zalikal farju, to duk wannan zina ƙarama ce.
Farji shi ke gaskanta wannan ayyukan zibu ko ya ƙaryata shi. Zina farji ita ce mugunyar zina. Ina fatar kun fahimta. In don ka diba don an yadda ka yi laifi, amma ana haɗa ka da wanda sun ka haɗu, kaga ba ku ɗai. Ko don ka tafi wurinta duk kun yi hira ta awa 1, awa 2, awa 3 ka dawo, ana haɗa ka da wanda sun ka haɗu jiki da jiki, kaga ba ɗaya ba. To duk waɗancan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su zina. Shine ma'anar magana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kowane ɗan adam to akwai abin da an ka rubuta mai na rabo ne na zina. Yanzu cikin 'yan adam akwai wani wanda ya tsira da waɗannan gaɓuɓuwa bai taɓa zina da su ba? Babu, madalla. To kaga kowa da gwargwadon abin da an ka rubuta mai. Wani ta idanu yake yi, wani ta hannu yake yi, ya rinka ba mata hannu ana musafaha haka, wai shi ɗan boko ne ya waye. Eh? Wayewar banza ce wannan, don duk wayewar da ta kai ga saba ma Allah ta zan wayewar banza, ta zan ƙauyanci mu a wurin mu. To, shi kuma wani bai jin ciwon ya taka, daɗa inda mota ta, inda mashin, inda keke, inda ƙafa, ya tai inda take. Ya zo a yo hira. Kaga in ya zo an ka yayyo hira da ita, zina nawa ya yi? Ya yi zina ta ƙafa. Dole ya kallace ta in ya zo wurin hirar, tunda ba rutse idonsa zai yi ba. Kaga ya yi zina ta idanu, ya yi zina ta baki, sannan ya yi ta zuciya. Dole shaiɗan ya sa mai wani abu cikin zuciya. Wannan gaɓuɓɓan duk ya yi zina da su. In yadda sai a ce sannu fasiki. Ko mazinaci ba fasiki ba ne? Eh? Kaga amma ƙaramin fasiki, madalla. Bai ɗaya da wanda ya amfani da al'aura ce. Kaga waɗannan duk zina ce, amma zina ne amma ƙanana. To Allah ya tsare mu daga gare su. To ina mun ka aje? Yace wa yusaddiqu zalikal farju, farji shi ke gaskanta wannan ayyukan zibi ko ya ƙaryata shi. To da kallo, da taɓawa da hannu, da tafiya da ƙafa, da yin magana da baki, da saurarin maganarta, duk dai farji shi zai gaskantawa. In Allah ya sa an haɗu an yi abin da ya saba ma shari'a, to kaga shi kenan, farji ya gaskanta. In kuma nan sun ka tsaya, to kayi arziki, sai ka ce zuwa istighfari. Kuma irin waɗannan duka su ne lamam, ko da baka yi istighfari ba, da zaran an yi kiran sallah ka yi alwala, to duk zunubin da ka ɗauka da hannu, Annabi ya ce kana wanke hannu, to duk zunubin nan zai zube tare da ƙarshen ɗigon ruwa. Duk zunubin da ka ɗauka da bakin, kana kurkure bakinka wurin arwalla, zunubin zai zube tare da ƙarshen ɗigon ruwa. In ka shaƙa haka nan, in ka wanke fuska haka nan, duk zunubin da ka yi da idanu zai zube tare da ƙarshen ɗigon. Haka dai, haka wanke ƙafafu da sauransu. Irin su duka da alwala da sallah duk suna kankare su. Balle kuma in ka gama da istighfari. Ina fatar kun fahimta. Amma da an yi ta farji, to wannan arwalla kowa in ka shekara kana arwalla ba ta kankare ma zunubin. Zunubin babban zina. Allah ya tsare mu daga. Yace rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, wal Bukhari da Imam al-Bukhari bi ikhtisarin. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a taƙaice, bai yi tsawon haka ba. Wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud da wan Nasa'i da Imam An-Nasa'i duk sun fitar da wannan hadisi. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi kan tagariya. Ko? Hadisi ne sahihi. To, ya ce wa fi riwayatin li Muslimin, cikin wata riwaya wadda Imam Muslim wa Abi Dawud da Abu Dawud sun ka keɓanta da fitarwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wal yadani tazniyani, hannuwa biyu suna yin zina. Me zinar hannu? Fazinahuma, abin da azinasu albadash, tabawa. Da zaran ka taɓi wanda bai halatta ka taɓa ba, to ɓarna ta gamu. Da yawa kuma aka taɓawa ko? To koyi anniya, musamman 'yan makaranta wurin shiga bus. Sai dai in an yi accidental wannan kan ka gani, fa inna Allaha ghafurur rahim. Amma in ka taɓa da gangan, to ka taɓa haram. Eh? Yace wal yadani, hannuwa biyu, tazniyani, suna yin zina, fazinahumal batash, abin da azinasu shine taɓawa. Warrijlani, hakan ga ƙafafuwa guda biyu, tazniyani, suna yin zina, fazinahumal mashi, zina ƙafafu shine tafiya. In ka tace inda wanda za kana inda take koyi fira, kayi zina. Wal famu yazni, shi ma baki yana zina, fazinahul qubalu, zinasa sumbanta, kai kissing ɗin wanda bai halatta kai kissing ɗinta ba, kai kissing ɗin mace ajnaba gare ka, ba muharramarka ba. Kaga wannan kayi zina.
Ina fatar kun fahimta. To sai hadisi na gaba cewa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce al'ainani tazniyan, idanuwa biyu suna yin zina. Menene zinar idanuwa? Dubin wanda bai halatta ka duba ba. Warrijlani tazniyan, su ma kafafu biyu suna yin zina. Menene zinar kafafu? Tafiya inda wanda bai halatta ka kai ma ziyara ba. Wal farju yazni, shi ma farji yana yi, to shi babban mazinaci shi farji. Koko tashi zina ita ce babbar zina, waɗancan duk ƙanana ne. Allah ya kare mu daga gare su duka. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce, wal Bazzar, da Imam al Bazzar, wa Abu Ya'la, da Imam Abu Ya'la. Hadisin mu hadisi ne hasanun sahihun. Kaga ya tabbata. To kaga tunda annabi ya faɗa mana waɗannan gaɓuɓuwa duka suna zina, to ya zan wajibi ashe ba idanu ɗaya ya kamata mu kame ba, duk gaɓuɓuwan mu ya kamata mu kame mu hana musu zina gwargwadon samun iko. In can daure dai an yi cikin rashin sani, to yau ka ji hukunci. An ji hukunci ko? To wanda ya samu ilimi Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam hana abu kaza, me ya kamata gare shi? Ya zan wajibi ya nisanci abin nan. Allah ka nisantar da mu daga zina. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Jaririn radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an nadaril fuja'a faqal isrib basaraka. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Jarir ɗan Abdullahi al-Bajali, sahabin mu na kwanaki da nace Allah ya sa min son sa. Allah ya ƙara yadda gare su. Duk sahabbai gaba ɗayan su muna son su, mazan su da matan su, manyan su da matasan su, duk muna son su. Kuma muna yi musu addu'a Allah ya ƙara musu yadda ta. An karɓo wannan hadisin daga Jarir ɗan Abdullahi al-Bajali, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an nazaril fuja'a, daga dubi na bazata, dubi na fuja'a. Me fuja'a? Riƙe sauri? Ba sauri ba. Fuja'a to yana iya zama sauri. Abu ya zo bazata riƙes, kamar mutuwar fuja'a. Me mutuwar fuja'a? Mutuwa ba zato ba tsammani, ma dalla mutuwa ta riƙes, ba ciyon kai. Yanzu kun karabu da mutum kawai sai mota ta ije shi, sai a bugo ma ɗaya ce ya mutu. Fuju'a kenan. Mutane sun ɗauki mutuwar huju'a kamar mugunyan mutuwa ce. Ya danganta ga yadda mutum ya mutu. Allah ka sa mu cika da imani. Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an nazaril fujaa'ati, daga kallo na fuja'a, kallo na bazata, kallo na riƙis. Yaya ake kallo na riƙis? Ka ji tafiya bayan ka ko da magare ko ka diba hakan ga sai ka ga mace ce, sai take ka juyo da huɗu. Kaga na riƙis kenan. Baka san ko menene ba. To me hukuncin irin wannan kallo na bazata ya Rasulullah? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isrib basarka, da kayi shi sai ka juyar da ganinka. Kana duba kana ganin mace ce ajnaba, sai ka kauda fuskarka, shikenan ka huta. To wannan dubi na bazata na fuji'a da kai, Allah ba zai rubuta ma laifi ba. Amma in ka sake kai fuskarka, to nan ganganci ya shiga, nan kai haram. Muna tare? Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi wa Abu Dawud da Abu Dawud wa Tirmidhi da Tirmidhi. Hadisi ne, hadisi mu hadisi ne ingantacce. Ina fatar kun fahimta. Sai na gaba ya ce wa an Abdullah ya animna Mas'udin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al-ithmu hawazul qulubi wa ma min nadharatin illa wa lishaytani fiha matma'un. Rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu wa ruwatuhu la a'lam fihim majruhan, lakin qila inna sawabahu mawqufun. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, yadda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce al-ithmu zunubi hawazul qulubi, shine abin da ya mallaki zukata. Hawaz, abin da ya mallaka, ko abin da ya rufe zuka, ko abin da ke rufe zukata, ko abin da ke rinjaya akan zukata. Mun fahimci maganar? Zunubi al-ithmu, kowa da ya san al-ithmu ko?
Zunubi. Yace hawazul qulubi shine abin wanda ke rinjaya ga zukata. Kenan duk wanda ya buɗe zuciya ta yana ta zunubi, yana ta zunubi, to zunubin nan yana nan yana overpowering ɗin zuciya. Zuciya kuma ka san ita ce kamar steering ta sauran gaɓuɓuwa. Inna fil qalbi, inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Zuciya ita ce steering na gaɓuɓuwa. To ita kuma zuciya menene me ke greasing ɗinta, me ke sa mata girma, me ke ƙarfafa ta? Imani. Me ke raunata ta? Saɓon Allah. Kana ƙara ayyuka na alkhairi, sallar nafila, karatun Qur'ani, zikiri, istighfari da sauransu, imanin kana ƙaruwa, zuciyarka na ƙara imani. To sababiyar ƙarfin imanin sai ya zan nafilfilin da baka iya can da wuri, ayyukan alherin da baka iya yi, sababiyar ƙaruwa da imani ya cikin zuciyarka, sai ka ga sassauƙi yanzu hake tashi kana ƙiyamul laili. Da wuri baka iya ƙiyamul laili. Saboda me? Saboda zuciyar ta sa an yi greasing ɗinta, imani ya cika ta, don haka yanzu sauƙi kake ayyukan da gagare ka da. Amma in ka buɗe ma kanka hanyoyi na saɓon Allah, kana saɓon Allah, zuciyar na slacking. Kana saɓon Allah, zuciyar na slacking. Har a kai ga zuciyar ta yi slacking gaba ɗaya. Ya zan daidai da abubuwan da baka iya yi can da na saɓon Allah yanzu freely zassauƙi sai ka je ka yi su. Don me? Saboda zuciya da ke controlling ɗin gaɓuɓuwa yanzu ba ta da ƙarfi. Me rinjaye ta? Zunubai. Don haka kaga wannan hadisi yana nuna mana mu yi ƙoƙari mu kiyaye zunubai daga zukatanmu, don zunubai suke lalata zukata. Shine al-ithmu hawazul qulub. Zunubi shi yake rinjaye zukata. Wa ma min nazaratin, babu wani dubi, illa wal shaytan fiha matma'un, face shaytan yana da wani abu da yake tsammani cikin dubin nan. Kenan sanda duk ka kalli wanda bai halatta ka kallata ba, to da zaran ka yi wannan laifin, to sai shaiɗan ya sama wani waswasi cikin zuciya. Da ka kallace ta, me zai biyo baya? Shaiɗan zai nuna ma wani abu wanda zai ƙayatar da kai daga jikinta. Ko da ta wuce, ta baka da tunani. To in ba Allah ya tsare ba, me zai biyo baya? Tashi ka cin mata, ya kamata ka yi mata magana. Eh? Kaga in biyar ta kai, in nan ba ta kaje samuwa, in gidansu kaje ne, duk me kai ka ga wannan dubin da kai da ba kallata ba, da wani abu bai shiga cikin zuciyarka ba. Shi yasa jiya mun yo ya ce dubi mashi ne mai guba daga cikin masun iblis, duk da yake bai inganta ba ko? Madalla. To kaga dole sai mun kama, in muna son mu kuɓuta daga zunubi, dole sai matakin farko na kuɓuta daga zunubi shine mu kama ganin mu. Duk wani sharri da ka sani da gani shine mabudin sa. Amma in ka tsare idanunka, shi yasa annabi ya ce mu yi anniya zama bisa tituna. Kaga in ka shige gidanka, ka ɗauki littafai, ka ɗauki wannan ka diba, ka ɗauki wannan ka diba, kaga abin da ya saba ma Allah. Kaga don haka ba wani abu na waswasi da shedan zai sama cikin zuwa. Amma in ka tsaya bisa titi, wannan ta wuce, wannan ta wuce, in wata bata baka sha'awa ba, wata za ta baka sha'awa. Da bakin sannan kuma da zaran ka kalli abin da ya baka sha'awa, to tunani, wani mugun tunani ya shiga cikin zuciyarka. Allah ya kare mu. Sai ya ce wa ma min nazaratin, ba wani dubi, illa wal shaytan fiha matma'un, face shaytan yana da wani abin tsammani ciki. Da duk ka kalli abin da bai halatta ka kallata ba, to shaytan ya samu galaba akan zuciyarka, ya samu wani tunani. Rawahul Baihaqi wa ghayruhu, Imam al-Baihaqi da waninsa suna ruwaito shi. Warwatu Hafizul Munziri rahimahullah ya ce marwaitan wannan hadisin la a'lamu fihim majruhan, ban san mutum guda wanda an ka soka ba cikin su. Ban san mutum guda da an ka mikanta ba. Suka wadda malaman hadisi ke a ce wani kaza ne ta suka, shine jarhu. Muna tare. Lakin ƙila, sai dai an ce inna sawabu, abin da daidai ga wannan hadisin mawqufin, zaman sa mawqufi, hadisi ne mawqufi ba marfu'i ba. Kaga kenan maganar ba ta manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallama, ta dan Mas'ud ce. Kuma haka yake, wannan hadisi sahihun ne mawqufun, ya inganta daga dan Mas'ud. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Shi kuma dan Mas'udu Allah shi ƙara yadda gare shi.
To sai fassarar kalmomi hawazul qulub. Menene ma'ana da ya ce al-ithmu hawazul qulub? Me ma'anar hawazul qulub? Bi fatahil ha'il muhmala, dawa ha'un wadda ba ta ɗigo fataha, wa tashdidil wawi, dawa wawun shadda, hawaz. Wa huwa ma yahuzuha, shine abin da ya mallake ta. Kamar a ce zunubi shike mallakar zukata, shike rinjaya akan zukata. Waya galibu alaiha, kuma yan rinjaya akan ta, hatta tartake ba har zuciyar ta hau ma la ya hasuna, abin da bai kyautu ba. In ka aikata zunubi, to zai yi tasiri cikin zuciyarka. Wannan tasiri shi zai sa shedan ya jiwa ma wani tunani, tunanin nan shi zai jan ka ka aikata wani abu wanda bai kyautu ba. Muna tare? Don haka to menene mafita? Ka kama ganinka, ba kama diba ba, balle shedan ya sama wani tunani cikin zuciya. Wakila an ce bi takhfifil wa a hawaz ana karantawa ne da cire mawawan shadda, wa tashdidiz zai, zayun ita adda shadda, sai ya za hawazza, jam'u hazza. Wahiya menene hazza? Wahiya al'umuru allati tahuzzu fil qulub, su ne al'amuran dake ma mutun shakku cikin zukata. Wata hukku, kuma abin da ke kaikayi cikin zukata. Wa tuthir, kuma abin da ke yin tasiri cikin zukata. Wata ta'aliju fil qulubi, kuma sannan tana motsi cikin zukata, an takuna ma'asi, saboda kasancewar ta sabon Allah. Ina fatar kun fahimta. Wa hadha ashharu, wannan yafi shahara. To kowanne ne dai muna roƙon Allah dai ya ba mu iko mu kame gannan mu. Sai hadisi na gaba, kamar yadda nace wannan hadisi shi kuma sahihun ne mawqufun ko? Abinda yafi inganci shine maganar dan Mas'ud ce, ba marfu'i ne zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya inganta daga dan Mas'ud, sahihun ne mawqufun. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba ya ce warwaya an Abi Umama radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala la taguddunna absarakum wa la tahfazunna furujakum aw la yakshifanna Allahu wujuhakum. Rawahu Tabarani. Hadisi na gaba sai ya buɗa da siga ta tamridi don ya ma ishara cewa yana da illa, haka yake kuma yana da illa babba. Yace an ruwaito wannan hadisin an Abi Umama, daga Abi Umama al-Bahili, yarda Allah tabbata gare shi. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kala, shi kuma ya karbo daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce la taguddunna absarakum, lalle ku runtse gannanku, ku runtse idanunku. Me ma'anar runtse idanu? Ba ka runtse idanu ka kama taya kana kamar makaho. A'a, ku runtse idanunku daga kallon duk abin da bai halatta ku kallata ba. Wala tahfazunna furujakum, kuma lalle ku tsare farjojinku. Au ko kuma in ba ku yi wannan ba, la yakshifanna Allah, lalle Allah zai kware wujuhakum, huskokinku. Zai kware huskokinku, zai kunyata ku kenan. Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya ruwaito shi. Sai dai wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. Cikin isnadin sa akwai mutane biyu nan, kowannen su gungumen la'ifi. Na farko Ubaidullah ibn Zahar. Jiya mun yi magana game da Ubaidullah ibn Zahar ko? Eh? Matarukul hadith. Sannan akwai wani Ali ibn Yazid al-Alhani. Duk waɗannan mutane guda biyu da a cikin isnadin hadisin kowannen su matarukul hadith ne. To akan su an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba cewa an Abi Sa'id radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma min sabahin illa wa malakani yunadiyani wailul lirrijali minan nisa'i wa wailul lin nisa'i minar rijali. Rawahu Ibn Majah wal Hakim wa qala sahihul isnad. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Sa'id ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ma min sabahin, ba wani garin Allah da ke wayewa, ba wata safiya illa wa malakani, face akwai mala'iku biyu yana da yani suna yin wannan yekuwar. Kullun garin Allah ya waye da asuba, Allah zai sa wasu mala'iku biyu su yi wannan yekuwar. Su ce wailul lirrijali minan nisa'i, bone ya tabbatar ma maza sababiyan mata. Halaka ta tabbatar ma maza, me zai halakar da su?
Sababiyar mata. Wa wailul lin nisa'i, su ma mata bone ya tabbata gare su minar rijali saboda maza. Kaga ashe kenan kowanne da maza da mata kowanne sai yayi takatsantsan da guda. Duk namijin da ya biye ma mata za su halaka shi. Haka duk macin da ta biye ma maza 'yan bariki su ma za su halaka ta. Ai auren ki zan yi, auren ki zan, kuma ƙarya yake yi, sai ya kai ya fa'idanta da ke yi juha da ke ya tabbatunki. Eh? Don haka sai an yi hattara da juna, duk da yake hadisin bai inganta ba. Yace rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito shi, wal Hakim da Imam Hakim, wa qala, shi Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne ko alama. Cikin isnadin sa akwai wani nan da ake kira Kharija ibn Mus'ab, Kharija dan Mus'ab. Shi wannan Kharija ibn Mus'ab matarukul hadith ne. To hadisi da mataruki ya za a ce mai sahihul isnadi? Madalla. Kaga ya zan me kenan? Ya zan da ifin jiddan shi ma irin na ɗazu. Mai rauni har ƙwarai. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai na gaba ya ce warwaya an Aisha radiyallahu anha qalat bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama jalisun fil masjid idh dakhalat imra'atun min Muzaina tarfulu fi zinatin laha fil masjid. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ayyuhan nasu anhu nisa'akum an lubsi zina wa tabakhturi fil masjid fa inna bani isra'ila lam yul'anu hatta labisa nisa'uhum az-zina wa tabakhtaru fil masajid. Rawahu Ibn Majah. Hadisi na gaba sai ya ce wa ruwaya, shi ya buɗe shi da sigar tamridi don yayi ma ishara yana da illa, haka ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.